Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Alhamdulillah. Yau malamar za mu yi Mizanul Hikima ne ko? Shine ba mu yi ba shekaran jiya, sai na ce za mu yi shi ko? To alhamdulillah, a wannan yammaci na Laraba, yau muna 20 kenan da ɗaya kenan a lissafin mu ko? Amma na ga da yawan mutanen gari lissafi ya tafi akan 20 ne. To sai mu dawo daidai da 20 ɗin kawai, cewa 20 ga watan Jumada Ahir ko kuma Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 11 ga watan 12 shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Yau ya kamata ya zama littafin fiqihu zami. To amma saboda shekaran jiya ba mi karatu ba ko? Shekaran jiya ne ba mi karatu ba ko? Yau to sai ya zama na cewa yau za mu maimaita littafin Mizanul Hikima wanda shi muke a ranar Litinin. Gobe za mu yi tafsiri kamar yadda aka saba, sai kuma mu ci gaba da insha Allah. To a wannan littafi da muke karanta, littafin Mizanul Hikima, littafi ne wanda kamar yadda muka sha bayani a baya, littafi ne da yake bayani akan abubuwa da ya shafi al'amuran al'umma gaba ɗaya, ba wai musulmi kaɗai ba. Akwai abubuwa na mu'amaloli daban-daban wanda ilimi ne na rayuwa. To za mu tashi akan a shafi na 164 a cikin fasali na 135, ahwafu ma yuhafu nabiyyu ala ummatihi ko? To mun yi na farko ai, mun karanta wannan ashaddu ma tahawfu ala ummati salasan ko? Zallatu alimin aw jidalin munafiqin bil qur'ani aw dunya taqdaw riqabukum ko fattahimuha ala anfusikum. Za mu tashi akan na biyu kenan, 766. Anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna ahwafu ma atahawwafu ala ummati min ba'di hazihi al-makasib al-muharrama wa shahawatu al-hafiyatu war riba. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa abin da yake tsananta tsoron shi kuma yake ƙara ji mana tsoron shi. A na baya ya ce ashaddu ma ya tahawwafu ala ummati, mafi girman abin da nake ji ma al'umma ta tsoro. Nan kuma sai ya ce ahwafu ma atahawwafu ala ummati, ina ji ma al'umma ta tsoron wasu abubuwa, to abin da na fi jin tsoron shi akan al'umma ta shine waɗannan da zai faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hazihil makasibul muharrama, waɗannan hanyoyi na neman abinci waɗanda yake suke haramun. Almakasib abu da yake kasab, neman abu kenan ko? Abin da kake nema ka samu, kamar sana'anka ko kasuwancinka ko aikin da kake yi. Akwai haramci a ciki babba wanda da yawa yanzu gaskiya tamkar kai ka ce mutane mun rafkana, ba ma a kallon shi a matsayin haramci. In an ɗauki mutum ya je aiki ƙarfe 10 ya tashi ƙarfe 4, idan ya je ƙarfe 12 ya tashi ƙarfe 2, wannan awa biyun da bai cika aikin ba ya yi haramun. Saboda haka hanya ce kaga albashi za a biya ka amma ka yi haramun, sai dai in akwai dalili. Idan wanda kake ma aiki ya baka dama ya ce idan ka zo kaga cewa ba kaza ko ba kaza kana iya tashi, ko kuma ya ce maka to kaga tun da dama ni nake mai da kai gida, gashi zan yi tafiya zan kwana 3, gashi ana damuna, to idan kaga gari da alamun hadari kana iya kawai ka rufe shagon ka tafi misali. To kaga wannan wani abu ne daban.
Amma in ba haka ba, to wajibi ka cika. Da yawan mutane sukan ɗauki wannan abu mai sauƙi. Za ka ɗauki mutum za ka yi aiki da shi, zai haka a maka rami kaman ƙafa 2 ko ƙafa 3 ko ƙafa kaza. In ƙafa 3 kuka yi, in ya ga dama sai ya ƙafa 2 sai tashi tafi a haka. Shikenan. In kun yi ƙafa 3 sai ya ƙafa 2 da rabi. Duk yanda ya ga dama haka zai, kuma wai shi ne zai zo ya zauna yana zagin wani cewa wane ya zalunce shi. Kaga ai shine babban azalimi. Shi ya fara zaluncin, shi ya sanya ya samu zaluncin akan shi. Saboda haka a wurin hanyar neman abinci lallai ya kamata a kiyaye a kai. Idan sana'a mutum yake, ya zama ya kiyaye akan sana'ar shi. Mutum zai zo ya tambaye ka, kana sai da waya, ya ce maka, "Wane, eh, da Allah cikin wayoyin nan guda biyu wacce ce tafi kyau?" Ga wadda ka san tafi kyau, amma saboda ita ribar ta ba ta da yawa, ko kuma kila ita ba taka bace, baka da ita, wani ke da ita, sai ka ce mai, "To ai kusan da yanzu wayoyin duk ɗaya ne, babu wani bambanci, kawai dai wadda ka fi so, amma ni dai a guri na sai ka zaɓan mai wadda kake da ita." Ka zalunce shi, baka gaya mishi gaskiya ba. Akwai amana da ya kamata a kiyaye akan wannan. To manzon Allah ya ce yana ji mana tsoron wannan. A ɓangaren karatun Hausa akwai rubuce-rubuce da malamai da yawa suka yi, Almakasibul Muharrama. Za ga mujalladi 2, mujalladi 3, yanayin hanyoyin da makasib ɗin suke zama na haramci da iri-irinsu. To sai manzon Allah ya ce abu na biyu, wa shahawatul hafiya, da ɓoyayyar sha'awa. Ɓoyayyar sha'awa ita ce yanzu kusan zaka iya cewa kashi fiye da 90 na waɗanda suke yin ayyuka na shugabanci na al'umma, kamar ka ce ko 'yan siyasa, ko waɗanda suke da sarautu, ko wani abu makamancin haka, za ga mafi yawanci suna da wata ɓoyayyar sha'awa ne. An gane Hausa? Mutum zai fito takara, ya rantse tsakanin shi da Allah zai tsaya ya yi gaskiya, zai yi kaza, zai yi kaza, amma a haƙiƙa ba gaskiya yake so ya yi ba. Ya fito takara, ya ce zai taimaki mutane, zai samu wa mutane aiki, zai kare lafiyar mutane, zai kare dukiyar mutane, duk waɗannan abubuwan da ya shiga ofis sai ya manta da su baki ɗaya. To kaga sha'awan shugabancin ya kawo shi, ba wai yana sanya shugabancin domin ya ciyar da al'umma gaba ba. So da haka wannan yana daga cikin abubuwa da manzon Allah ke ji mana tsoron shi, dan shi yasa muka faɗa halin da ake ciki. Waɗanda suke shugabanci yanzu sun haɗa abu huɗu lokaci ɗaya. Na ɗaya, suna son su samu kuɗi da shugabanci. Na biyu, suna son su samu shugabanci suna da iko a hannunsu. Na uku, suna son kuma in sun samu shugabancin su yi amfani da shi gurin yaƙan maƙiyansu wanda suke adawa da su. Sannan na huɗu, suna so su wannan shugabancin kuma ya zamanto almu'abbad. In an hau shi kenan, illa masha Allah, ba maganar sauka. Kuma gashi nan da yawa ana ganin misali, mutum ya daɗe yana yi ɗin, ya gama duk ikon da ya yi, sai ka ga wani ƙaramin abu ya zo ya kawar da mulkin shi. An yi irin su Mobutu Sese Seko a baya, wanda shi ƙasar shi ma har canza mata suna yayi. Tana sunanta Zaire ko? Ya mai da ita Democratic Republic of Congo ne ko nake tsammani. Yayi abubuwa daban-daban, kuɗin ƙasar hoton shi ne. Shi ya fi ƙasar kuɗi ma. Kuɗin ƙasar idan misali duka dukiyar ƙasar naira miliyan 10 ne, to shi yana da naira miliyan 100. Saboda haka idan ana neman kuɗi a ƙasan ma, shi ya fi ƙasar shi kuɗi, shi ke ba ƙasar kuɗi. Amma duk aka gama, ya zo ya ƙare, mulkin nashi ya ƙare, kaman ma ba a yi shi ba. Yanzu ka faɗi sunan ma irin su Yahaya, ka ce wani akwai wani wai Mobutu Sese Seko, ya rubuta ma sunan ma zai zama aiki. Saboda bai san ta ina zai rubuta ba, bai ma san labarin shi ba. To saboda haka masu mulki su tausaya wa mutane, ya zama su yi adalci a kai. In za a yi mulki domin kana son kai mulkin mutane da adalci, Allah sai ya taimake ka. Lokacin da aka yi mulki na su baya, misali ka ɗauka lokacin su Firimiya, ka ɗauka har zuwa lokacin su Shagari, a siyasance ba su da wani abu da suka tara, ba kuma sa burin su tara. Su kawai abin da suke so, suna shugabantar mutane, su yi wa mutanensu abin da za a tuna da su a yabe su. Ni na taɓa ji da kunne na, mun je gaida shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari, yake cewa sanda aka mai juyin mulki, in ba na manta ba, kaman abin da ya rage a aljihun shi kwata-kwata, ina ganin ko naira 200 ko naira 120. Malam Amadu.
Shugaban ƙasa ya yi zango ɗaya cif ya gama. Kuma kamun ya shugaban ƙasan nan ya yi member House of Reps lokacin su Premier. Ya zo ya yi ministan kuɗi, ya ma yi gwamnan babban banki. Amma fa duk wannan abin da ya yi, ya zo ya shugaban kamfanin ƙera motoci na Fijo Pan. Amma Malam Muhammadu ya yi shugaban ƙasa, ya sauka, an mai juyin mulki da gida da waje, bai da sama da naira 200. Saboda me? Saboda ba neman kuɗin ya zo ba, ba ya zo ya tara ba ne, ya zo ya yi wa al'umma shi abin da yake ganin zai taimake su ne. To wannan abu ne na lura akan shugabanni. Sannan wan riba, manzon Allah na ji mana tsoron riba. Riba tana da hanyoyi da yawa. Za ka iya kai a matsayinka na mai siya ma ka ci riba. Na ji fatawan da Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya mushi rahama, ya faɗa. Yake cewa idan ka zo siyayya, Malam Muhammad, yanzu sai ka sami talaka ko kuma ka sami irin masu ɗan kasa kaya a gefen hanya ko wani abu dai. Wanda in ka je supermarket ko ka je wani babban guri, abin da za ka siya naira 250, sai ka zo gurin shi ka ji ya ce maka naira 100. Maimakon ka siya ka taimake shi, ka karfafe shi, sai ga kuma a wai kai kuma ka zo, haba, naira 100, ni naira 40 zan baka. Saboda wai shi kana kallon matalauci ne a cikin kasuwancin. Ka gwammace ka je supermarket ka ba da naira 250, ba ma kar 250 ɗin sai 300, ka ba da 300. In za a baka 50, ka ce a ta riƙe ma naira 50 ɗin ita kashi a ɗin, ka fita ka burge a nan. Amma wannan da ke da ƙaramar sana'a baka ƙarfafe shi ba, baka taimake shi ba, to shi ma wannan tamkar ka ci riba ne. Domin misali ya siyo abin nan naira 80 misali, ka zo siya ya ce maka naira 100, kaga ya ci nawa kenan? Naira 20. Naira 20 ɗin nan, Malam Muhammadu, ta iya yiwuwa wannan naira 20 ɗin ita ce zai jalauta ya samu abin da za su ci da iyalin shi. Yamma ta yi ƙarfe 4, 4:30, kuma abu ne wanda zai iya lalacewa, muƙaddara kama a ce ko ayaba ko a ce kamar latas wanda zai iya yin yaushi ko wani abu. Idan ka zo ka ce naira 40, ya matsa ka ce to ni 50 zan baka misali, zai haƙura ya ɗauki asarar 30 da ya asarar 80. Ai ka ci riba, baka kyauta mishi ba. Waɗannan ya kamata ka ringa taimako, ka ƙarfafa musu. Amma da yawa yanzu muna kallon wannan kaman ba laifi ba ne, kuma babban laifi ne. Riba tana daga cikin laifuffukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsane su, tsanar da ta kai ga cewa duk Alƙur'ani, daga bangon Alƙur'ani na Baƙara zuwa Nasi, babu inda Allah ya ce a ce ma wani zai yi yaƙi da mai yin wannan abin sai mai cin riba. Mai cin riba Allah ya ce ku ƙyale su, ni zan yaƙe su ni da kaina. To ya kamata mu kiyaye. Cin riban nan ba wai sai in ka siya abu naira 200 ka siyar naira 400 ka matsa shine ka ci riba ba. A'a, idan ma abin da ake buƙata yanzu kana da shi kuma ka siya don ka siyar ne, ka ƙi siyarwa saboda kana jiran yayi tsada, ka ci riba a wannan lokacin. Sai dai kawai inda akwai maganganu da yawa shine abin da kai ka noma. Ka noma abu ka ajiye, ka ce to kai ba za ka sayar da abinka yanzu ba, wannan dama na noma ne da nufin idan wance ta haihu za a yi hidiman suna misali, ko kuma idan za a ma wance aure za a yi hidiman bikinta. Kaga wannan kana da wani dalili daban, to wannan ba laifi ba ne. Amma idan mutum ya siya abinci ya ajiye don ya yi tsada, to wallahi ya shiga cikin waɗanda Allah ya ce zai yaƙa. Manzon Allah da ke magana cewa yi man da haraɗa amana falaisa minna. Wanda duk ya siya abincinmu ya kimshe don ya yi tsada ya siyar, to ba zai tashi ran tashin alkiyama tare da ni ba. Wani wurin ma ce la ana wala huwa, ba ni ba shi. An yi hannun riga tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu abin da mutane aka ɗauka ana yi kenan. Kuma wannan kada mutum ya ɗauka fa wai Malam Hamid in an ce wai man da kharaɗa amana, ka ɗauka sai wanda ya siya wake ko wanda ya siya shinkafa ko wanda ya siya masara. Wanda ya siya taki ya ɓoye takin, takin ya yi tsada ya siyar, shi ma ya ci riba.
Ya shiga cikin wanda Allah zai yaƙa. Tsinuwar Allah da tsinuwar Annabi sun hau kan shi, domin ai takin wani sila ne na yin noma. Saboda haka ya kamata mu kiyaye akan wannan. Yanzu ya zama abin sha'awa, mutane ba ma a damuwa. Mutum an sani zai siya hatsi ya ajiye, ya tsananin tsada, sannan ya fito ya sai da shi. Wannan haramun ne. Shi ya sanya Allah Maɗaukakin sarki a cikin Bakara ko aya ta 278 zuwa ta 279, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Kaji abin da ya fara cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Yanzu Malam Muhammadu, in mutum na da fahimta, Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Kaga ai dama sai da tsoron Allah za a sami imani. An gane Hausa? Akwai imanin, amma sai ya ce kuma a ji tsoron Allah. Domin abin da zai hana ka shiga irin wannan harkar na kasuwanci na riba, to babu abin da zai hana shi sai tsoron Allah. Akwai wanda kuma in sun siya hatsin ma, in yi tsadan, ba wai mutane za a siyar ma ba, za kuma a kai kamfanin giya ne. Kaga haramci kan haramci kenan. To saboda haka Allah ya ce ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wadaru ma baqiya minar riba. Ku bar duk wani kasuwanci da ya shafi riba daga sanda ka ji ka bari. Wazaru ma baqiya minar riba, ku bar komai, ku watsar da duk abin da ya ragu na riba. Misali, kana siyan abincin ka ajiye, baka san haramun bane, sai wannan aya ta sauka a lokacin. To daga lokacin abinda ka tara wanda za ka siyar na riban, to daga lokacin sai ka bar shi. Amma sai Allah ya ce me? In kuntum muminina, sai in kun kasance muminai. Wallahi azim, duk wanda zai siya abinci ya ajiye dan ya yi tsada ya siyarwa da mutane, to wallahi ba shi daga cikin muminai, ba shi daga cikin masu imani. Allah ce fa in lam taf'alu. To kaga nan Allah ya mana ya lallashe mu, ya lallashe al'umma ko? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Sai ya ce to tunda yayi lallashi, yanzu bari ya nuna mana ƙarfin ikon shi. Fa in lam taf'alu, idan ba ku yi abin da na ce ba, in ji Allah fa, in ba ku daina siyan hatsi ko siyan kayan abinci ko siyan abin da ke da alaƙa da kayan abincin kuna ajewa ya tsada ku siyar ba, to fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli. Allah ya ce ya Rasulullahi, ka gaya musu ni na musu izinin cewa ni da kai za mu yaƙe su. Yanzu dan Allah, ko da a ce DPO ne na anguwarku, ku ƙulla wani abu da kai da shi, ya ce to shikenan, tunda haka ka ce da ni da kai mu shirya a ci gaba da faɗa ko a ci gaba da gaba ko zan ci gaba da ƙulla ma sharri misali, ai ya kamata lalle ka san cewa akwai matsala babba. Domin ana iya kamo ɓarawo, ya ce wa ɓarawon zai sake shi in ya ce tare kuke yi. Ɓarawon ya ce ai kai kake siyan kayan. Ko a nan aka tsaya aka kira ka aka ɓata ma lokaci aka yi kaza, an tayar maka da hankali ko? To balle Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya ce zai yaƙi wanda yake cin riba. Wallahi ya kamata mu kiyaye akan wannan haƙƙi na cin riba. Allah ya ce zai yaƙe ka, da kuma Annabi za su yaƙe ka. Ya kamata a kiyaye da wannan. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in tubtum, amma idan kun tuba, to kaga muhimmin abu kenan. Shi Allah kullum yana ba da ƙofar tuba. Duk abin da aka yi, Allah sai ya ba da ƙofar tuba domin a samu gafaran shi. To Allah maɗaukakin sarki ce in kun tuba falakum ru'usu amwalikum, uwar kuɗin ku naku ne. Idan kana kasuwanci na haram, aka zo aka yi maka wa'azi, aka gaya maka gaskiya, ka fahimci abin da yake ba daidai ba ne, ka bari, to uwar kuɗin ka naka ne. Sauran kuma abin da ya ragu a lokacin na haramcin sai ka yi discharging ɗin shi, ka daina ansan shi daga lokacin. Allah ya ce la tazlimuna, Allah ba zai zalunci kowa ba, ba a zalunce ku ba, wala tuzlamuna, kuma kuma kada ku zalunci wani, ba a zalunce ku ba, kada ku zalunci wani. Wannan ka'ida ce da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Alƙur'ani. Akwai abubuwa da yawa da a gwamnatance waɗanda ke gwamnatin in sun yi, wallahi sun ci riba. Misali, za ka iya samun yanzu Wanda yake mukami na siyasa, kamar muƙaddara a ɗauka a ce kamar ko wanda yake shugaban ƙasa, kaga executive ne ko? Ko kuma wanda ke gwamna, kaga executive ne ko iri irinsu. To akwai wanda zaka samu, Malam Muhammadu, tun da ya shiga ofis ana biyan shi albashi, ana biyan shi allowances ɗin shi, ana biyan shi estacot, ana biyan shi komai, amma kuma duk da haka abin da zai ci a cikin kuɗin talakawa zai ci, abin da zai sha a cikin kuɗin talakawa zai sha, duk abin da zai yi hidima a cikin kuɗin talakawa zai yi. Wata ran sai na Abdullahi bin Abbas ya ce yana zaune tare da Halifa Umar bin Al-Khattab lokacin yana halifa. Sai ya ga suna magana, suna tattauna wani abu, suna magana, suna magana, sun gama magana, sai ga ya hura fitilar kwai ya buce ta. Sai ce, "Ya halifa, ma zauna cikin duhu." Sai ce, "Eh to, ai magana da muke ɗazu muna magana ne da ta shafi daula, ta shafi al'umma, ta shafi mulkin ƙasa. To in an yi amfani da wannan fitilar kwan, an yi ne don me? Don al'umma. Yanzu kuma ka dawo kana yin wata magana da ta shafe ni, ni da kai." Magana aure suka dawo suna yi. Saboda haka sai ce, "To ga wannan magana da muke, ina tsoron ranar tashi alkiyama Allah ya tsaida ni ya ce na kunna fitilar kwan mutane, ina kuma yin magana abin da bai shafi mutanen ba, ni ya shafa." So saboda haka ya kamata waɗanda suke shugabanci su tausaya wa mutane. Magana haraji, kullum nakan faɗa, ba laifi ba ne idan gwamnati ta sa haraji don wani dalili. A tarihi, wanda ya fara sa haraji, Malam Muhammadu, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Lokacin da aka kira shi akan maganar mafarkin shi, mafarkin da sarki ya yi ko ya mafarki, ya ga shanaye guda bakwai ƙosassu, ya ga guda bakwai ramammu, kuma sai ya ga waɗannan ramammun suna cinye waɗannan ƙosassun. Saboda haka ya kira aka masu fassara suka ce, "Kai, a riga su alamin wannan kawai ba wani mafarkin gaske ba ne, kawai ka dai gaji da yawa ko kuma ka sa abin a ranka kaza kaza." Bai dai gamsu ba. Sai wani daga cikin wanda ya kulle ya ce, "Kai, yar an sarki ɗaya, ni fa akwai wanda muka haɗa shi a gidan yari, ya fassara min mafarki, ko mafarkin da ya fassara min ya tabbata. Na yi mafarki, wane ya mafarki, na gaya mai, ya ce za a sake ni, zan dawo in ci gaba da shayar da kai wannan jus da nake baka. Shi kuma ɗayan ya mafarki, ya gaya mai, ya ce za a rataye shi ne, za a yanke mai hukuncin kisa, sannan kuma in an rataye shi tsuntsaye za su zo su ringa cin ruwan kwakwalwar shi, kuma na ga wannan ya faru. So da haka ran sarki ɗaya, a kira shi ya zo ya yi mana fassarar mafarkin nan, mu tabbatar menene gaskiya al'amari." Saboda haka da aka zo, Annabi Yusuf me ya faɗa? Ƙala tazra'una sab'a sinina da'aban. Farko za ku yi shekara 7 kuna noma, kuma noman da kuke za ta zamanto ruɓunyawa kan ruɓunyawa. Idan kowane goyo ɗaya na masara, misali kowane tushe ɗaya na masara zai yi goyo biyu, to a wannan shekara 7 ɗin zai yi goyo 14. Zai ruɓunya ya ruɓunya, za ku samu albarka mai yawa. To idan kuka ga wannan shekara 7 ɗin, daga bana za a fara, za a shekara 7 ana samun amfani mai yawa, a yi ruwa ko ina, amfani ya yi kyau, kuma amfanin ya yi auki. To yanzu ya za a yi? Sai ce, fama hasattun fadharuhu fi sumbulihi. Abinda kuka noma ku bar shi a cikin zangarniyar shi. Alkamar da kuka girbe, kuka yanke alkamar, kada ku bige ta, kada ku shefe ta, balle hakku ɗure ta a cikin buhu, ba haka za ku yi ba. Fazaruhu fi sumbulihi, ku bar shi a cikin zangarniyar shi, illa qalilan mimma ta'kuluna, sai dai kowa ya ɗauki abu kaɗan daga cikin wanda zai ci. Saboda haka in kuka yi wannan, sai ku ajiye wancan. To ya za a ajiye abinci ya shekara 7 bai lalace ba? Sai ya gaya ma sarkin, ƙala, sai ya gaya ma sarkin ko, ij'alni ala khaza'in al-ard, ka sanya ni na zamanto ni ne kamar minista ko sakatare na wanda ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Khaza'in al-ard, arzikin ƙasa da ma'ajiya na ƙasa. Akwai da Larabci sukan kira shi da suna wazirul khuzana. Su kaman America za ka yi suna cewa treasury secretary.
Ko kuma reserve secretary, akwai wannan ma'ana wanda abin da aka tattara to shi zai adana ya ajiye, shi zai ba da shawara ga abin da ya kamata, ga abin da za a yi. Saboda haka ya ce ka sanya ni na zamanto ni ne mai lura da wannan tattalin arzikin ƙasa. Sarki ya naɗa shi, ya ce shikenan, ka je, na naɗa ka. Saboda mai Annabi Yusuf ya ce inni hafizun alimun, na iya ajiye abu ya daɗe bai lalace ba. Hafizun, na iya kiyaye abu, na iya abin da yake dangance da risk, shine idan za a yi kasuwanci zan iya kallon kasuwancin da kyau in karance shi, zan ce ka wannan kasuwancin an yi za a ci riba, kuma an yi za a ci. Zan kuma iya kallon kasuwancin da kyau in kalle shi ce wannan kasuwancin in an yi ba riba, kuma an yi za a faɗi. Sannan alimun, kuma ina da sani akan yanda zan riƙe tattalin arzikin, ba za a yi yunwa ba. Wanda ya noma ɗin abin da zai ci ba za a yi ɓanna ba. Yanzu misali, kamar barin baka misali, a baya muna yara akwai wadata ko ina, kowa ya sani abinci yana da sauƙi, siyan shi yana da sauƙi. Gida ɗaiɗai ne za a yi abinci ma ba nama, tunda lokacin babu lalura irin ciwon kaza, ciwon kaza, wane ne, duk babu. Ko ina komai ake ake. To amma duk da haka, Malam Muhammadu, iyayenmu idan aka yi tuwo, aka kwashe tuwon, sai a ɗibi ruwa a zuba ma tukunyar, sai a rufe. In gari ya waye, wannan ƙanzan za a cire shi a shanya. In ana kiwo ana iya ba dabbobi su ci, in ba a kiwo ana iya aje shi a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, wataran sai a siyo kifin gwangwani ko a siyo busasshen kifi, sai a siyo wake, sai a haɗa da wannan ƙanzan a daka ya zama kaman shinkafa shinkafa ko ya zama kaman fate, sai a abinci kaga mai daɗi, an ci lafiya lau. Ana iya watsarwa ko, amma kaga sai aka ajiye saboda mai tattali. Shi ya sanya Annabi yake cewa al-iktisadu nisful ma'ishati, shi tattalin arziki rabin ilimi ne na rayuwa. Kaga mu a nan ƙasar yawanci wanda ya karatu abin da ya shafi kimiyya an fi ganin shi ya karatu, amma an ka je wasu ƙasashe irin su Kenya a nan Afirka, irin su Afirka ta Kudu, wanda ya iya riƙe tattalin arziki to shi ne ya fi zama abin girmamawa. Saboda haka Annabi Yusuf sai ya ce to yanzu abin da za a yi, duk wanda ya noma, in ka noma, duk nomanka in ka yi, ran da za ka yi girbi to sai ka zo ka ba da sunanka cewa kai ne wane wane, ka noma kaza a wuri kaza, za ka yi girbi. Za a ba da kura irin motar dokin nan, kurar doki, za ta je ta ɗauko abincin naka gaba ɗaya a kawo. Sai ka faɗi cewa kana da mata biyu, kana da 'ya'ya bakwai. Ce to shikenan, a mata biyu da 'ya'ya bakwai ga abin da zai ishe ku ku ci har zuwa wani girbin da za a yi na shekara mai zuwa. Sauran wannan ka ba gwamnati ta ajiye maka. An gana wasan? Shi ne abin da za ka biya ya zamanto kaman shi ne bariba ɗin, kaman shi ne tax ɗin da aka ɗora. Shi kuma yasa aka yi dogayen rumbuna, aka yi musu huji na shan iska, aka gyara su, aka ƙawata su yanda za a zuba abinci babu ƙwaro da zai ci, babu ruwan sama da zai zo ya duka, kuma abincin ya riga ruwan shi ya tsotse, ba zai zamanto ya burtuntuna ko ya fumfuna ya lalace ba. To haka Annabi Yusuf yayi. Aka shekara 7, ya ce amma wannan ba dole ba ne, wanda yake so ya haka ya yi, wanda bai so shikenan babu laifi. In shekara 7 ta yi na yunwa ta zo, idan kai ka ba gwamnati hatsinka tiya 40 a ajiye maka, misali ka ba gwamnati wannan harajin, to gwamnati kuma za ta baka tiya 80. Kaga kai ka ci riba. Kuma sannan a wannan shekara 7 ana yunwa, kai ba ruwanka da yunwa, abincinka lafiya lau a gida, ba ruwanka da matsala. Wanda bai bayar ba shikenan, ya je ya siyar, ya abin duk da zai yi. Amma in lokacin yunwa ya zo, to in za a siyar da kowane tiya ɗaya akan ₦1 misali, wanda shi bai ba gwamnati wannan ba zai siya akan ₦1.5 ko ₦2. An gane Hausan? To hikiman haraji kenan, sai ya zama wanda ke da shi ya taimaki wanda bai da shi. Lokacin da wani daga cikin shugabannin Amerika, ina kyautata tsammanin Obama ne, ya zama shugaban ƙasa, A wannan lokacin an shiga wani yanayi da ake kiran shi da suna economic meltdown. Tattalin arzikin duniya ya dagule, an rasa yadda za a yi. Abin da ya fara yi a America shine sai ya fara ɗaukaka batun gine-gine. Kamar nan Zaria, sai ce gwamnati za ta gina gida 50,000, sai a je a siya filaye a wajen gari. Kaga na farko, wanda aka siya gonakinsu an siya da daraja, kaga kuɗi ya je gurin mutane. Na biyu, ginin da za a yi, mai dafa abinci za ta kawo, leburori masu haƙa rami za su zo, birkiloli wanda yake injiniyoyi ne za su zo, har a zo kan kowane ɓangare, mai walda zai shiga, kafinta zai shiga, waye, kowa. Kaga arziki zai ta wadata. To sai ya ɗauki haka, sai a Kaduna sai a ce to tunda headquarter ce, gida 100,000, Funtuwa za a gida 50,000, kaza. Nan da nan sai ya zamana wannan matsin tattalin arzikin sai ya zama da sauƙi. To Annabi Yusuf hikiman da yake nan a lokacin, shi ma lokacin da Obama ya hau, sai ya ɗauko wannan siyasar na Annabi Yusuf ya amfani da ita. Da ya zama kuma gwamnati tana neman ƙarin kuɗi domin yin gine-ginen, sai ya ce to an ƙara ma duk wani abu wanda yake non-essential service, duk wani abu wanda yake ba na dole ba. Misali, wurin aski wanda yake a Sabon Gari, ko wanda yake a Tudun Wada, ko wanda yake a Zaria City, sai a ce wannan shi an bar shi ba wani haraji. Amma gurin aski da yake a cikin Abuja a Hilton akwai haraji. Duk gurin aski ne, amma ka san dai duk wanda ya je Hilton ba talaka ba ne. Sai a ce kuma giya an sa mata haraji, amma lemun kwalba ko ruwa ba a sa mai haraji ba. Ko kuma in an sa, sai a sa wannan ₦2, wannan ₦1000. Wanda da ya je shan giya ba shi je shawo ma kanshi ba. Sai a ce yanzu in ka siyo mota daga ƙasar waje za ka biya kaza, amma in ta gida za ka siya to ba haraji. To wannan shine hanyar da ake bi a sauƙaƙa wa mutane, amma ba irin fa wannan zaluncin da ake ba. Banki su caje ka SMS alert, su caje ka cyber security alert, su caje ka maintenance wane ne, su an ringa cajin ka kuɗi. To kamun kuma wannan sabuwar dokar da na ce sai in na fahimce ta da kyau zan yi bayani ta zo. To saboda haka wannan ba yana nufin wai haraji haramun bane, a'a, amma gwamnati tana yi domin dalili ne na ta sustaining ɗin tattalin arzikin ƙasa. Allah ya datar da mu. To saboda haka manzon Allah ya ce a guji riba. Sai hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni akhwafu ma akhafu ala ummati alhawa wa dulul amal, amma alhawa fa innahu yasuddu anil haqq, wa ma dulul amali fa yunsil akhirah. Manzon Allah ya ce ina ji muku tsoron abubuwa da yawa ya ku al'ummata. Daga cikin abin da nake ji muku tsoro, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce alhawa shine son zuciya. Wallahi Malam Muhammad, abin da yake dagula mana lissafi da yawa son zuciya. Mutum ya san an yi abu ba daidai ba, amma saboda son zuciya wai sai ce daidai aka yi. Ka rasa mai ke damun mutanenmu. Yanzu jiya nake gani an yi hira da Malam Ibrahim Zakzaky akan maganar kisan da aka yi a Zaria shekara 10 da ta wuce. Dan jarida ya tambaye shi, ya ce to yanzu me zaka ce game da shugaban ƙasa da yasa aka yi muku wannan a wancan lokacin? Ya ce ba abin da zan ce, za mu haɗu da shi a gaban Allah. Saboda Allah, a maganar da ya faɗa mai laifi? Mutumin nan an zalunce shi, kuma kowa ya san an zalunce shi. Na farko, aka zo aka kashe almajiransa. Na biyu, aka kashe 'ya'yansa na cikinsa guda uku akan idon shi. Na uku, aka harbi matar shi akan idon shi. Na huɗu, aka harbe shi shi kan shi. Aka ƙona gidan shi, aka shafa gidan, aka rushe, aka kwashe ƙasar. Wai mutumin da aka ma haka, an zalunce shi, ya ce wai za su haɗu da wanda ya zalunce shi a gaban Allah. Wai sai ka ga wai musulmi, musulmi fa, wai yana cewa to kai kuma da kake kaza fa. Ai magana abin da yake yi ko laifi ne, wannan daban, zaluncin da aka mai kuma yana nan daban. An gana wasu ai. Amma mutane saboda rashin son gaskiya da son zuciya, wai sai suna ganin a ai kamata yi kawai ce ya yafe, saboda shi ya halicce shi wanda ya zalunce shi. A zo a maka wannan zalunci, mai Allah ya faɗa a kai? Allah Maɗaukakin sarki cewa fa yayi Min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila. Saboda wannan a kiyaye jini, Allah ya ce muka rubuta ma bani Isra'ila annahu man qatala nafsan, wanda ya kashe rai bigairi nafsin, ko ba tare da ta kashe rai ba, faka annama qatalan nasa, kaman ya kashe duk 'yan adam ne fa. Qatalan nasa jami'an, mankind gaba ɗaya, tun daga Annabi Adam har ɗan auta wanda za a haifa na ƙarshe, in ka kashe mutum ɗaya kaman ka kashe duk 'yan adam ne. An zo an kashe mutane ba dare ba rana, kwana biyun nan ko uku haka aka yi ana kashe mutanen nan. Wai kuma wanda aka cuta ya ce to shikenan, za mu haɗa a gaban Allah, kuma wai kana ganin laifin shi. Wani irin rashin adalci ne wannan? Ai ya ma nuna dattako. A mu in irin mu ne sai mu ce Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya isa, ba mu yafe ba, kaza kaza kaza, sai ma an ƙwace kila microphone a hannun mu. Amma shi yayi dattako, magana cikin natsuwa, shi abin mu Allah za mu haɗu da shi a gaban Allah, ba shi kenan ba. Wani adalci kake nema dan Allah da zai wuce wannan? Bawan Allah nan an zo bayan an kashe almajiransa, akwai waɗanda ba su ma mutu ba, aka ɗauke su aka binne su da rai. To shi kuma mai Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana. Wanda duk aka kashe shi bisa zalunci, to mun ba waliyinsa iko akan jininsa. Wannan duk da aka kashe, akwai wanda ka ji gwamnati ta tuntuɓa cewa an kashe maka wani, menene haƙƙinka akan jinin? An yi magana? Kamar fa an kashe banza ko kaji, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda zaka je ka kashe wannan haka. Lokacin Obasanjo an yi wani abu da ake kira bird flu. Gonar Alhaji Sama'ila Sambawa tana ganiyarta, aka zo gonar aka ce an sami kaji ko guda nawa ne da wannan mura tsuntsayen, an samu jimina ko guda nawa ne da wannan mura tsuntsayen. Sai da aka fiye da sati 2 ana labarin yadda aka zo aka harba waɗannan jimunin, aka harba waɗannan kajin, aka ƙona su, kuma sai da aka biya shi diya. Amma mutane an kashe fiye da mutum 3,000, wai mutum wai yana da bakin da zai fito wai ya ga laifin wanda aka kashe mu waɗannan. Wani irin rashin imani ne, wani irin son zuciya ne irin wannan? Allah yana cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Wanda ya kashe rai na mumini da gangan, wancan maganar da ne ana maganar rai ne gaba ɗaya, ba na mumini ba. Na mumini fa sai Allah ya ce muta'ammidan fajaza'uhu jahannama, sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha, in ya shiga zai dawama. Wa gadiballahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wala anhu, Allah ya tsine mishi, wa dalahu azaban alima, Allah ya mishi ta da azaba mai radadi. Da wanne zaka ji cikin wannan? Ga jahannama, Allah ya fushi da mutum, Allah ya tsine wa mutum, ga azaba mai radadi, wanne ne mai sauƙi? Amma wai a haka mutum wai zai ga laifin wanda aka zalunta. Kisa a ce ɗanka ma ya rasu, kisa ba wanda yake da daɗi, ballantana a ce kuma kisa aka yi, mutuwa kai ba wadda take da daɗi, ba mutuwa mai daɗi. Idan ɗanka ya rashin lafiya ya rasu, ya dai rasu, sai ka ji ciwo. Idan ya haɗari ya rasu, ya rasu, sai ka ji ciwo. Balle a ce a harbe shi a gabanka, kwanyar shi ta zubo jikinka, ya ake so mutum ya ji? Saboda Allah, wani irin rashin adalci ne wannan? Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ismaila, tun daga falan ma balaga ma sa'aya a cikin suratul Safati, da aka zo falan ma aslama wa tallahu, lokacin da ya gaya mishi cewa ɗana, na ga ina yanka ka, an yi kaza, ai ce ka aikata abin da Allah ya ce ya babana, ya kwantar da shi ya kuma yanka shi a idan shi, dan da ya kwantar da shi sai rintsa idan shi saboda tausayi, ya yanka shi. Shi a gurin shi ya yanka shi. Yana yanka shi ya daga kai sama ya ce ya Allah, na cika alkawarin da na ɗaukan maka. Sai Allah ya ce a'a, ai ba shi din ba ne, ƙasar daktar ru'ya, amma farkinka gaskiya ne, amma baka yanka ba, kalle shi tukuna. Yana sunkuyawa sai ga ashe ga Annabi Isma'il a gefe, ga rago ya yanka. Wa fadainahu bi zibhin, Allah haka ya faɗa, muka fanshe shi da abin yanka mai daraja mai girma. To amma a ƙarshe mai Allah ya ce inna haza lahuwal bala'ul.
Ka duba fa Allah abin da ya faɗa. Wannan bala'i ne mubinun, mabayyani mai mafi girma. Annabi Ibrahim ne fa ya yanka ɗan shi Annabi Isma'ila, sai da ya yanka ta tabbata ba ɗan ya yanka ba, rago ya yanka. Allah ya janye ɗan, an kawo mishi rago. Amma Allah ya ce yanda Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ya ji a zuciyar shi sanda yake yanka shi, ba bala'i mafi girma sama da wannan. To ina ga wanda aka kashe ɗan shi a gaban gidan shi, ɗaya, biyu, uku a gaban gidan shi. Ba a tsaya nan ba, aka harbe shi, aka harbi matar shi. Me laifin Malam Zakzaky akan wannan? Me laifin shi akan wannan? Allah ne ya sa wannan haƙƙi nashi ne. Duk duniya ba wanda ya sai yafi, sai shi in ya yafi. Idan shi kuma ya yafe, to haƙƙin Allah kuma akai fa. Akwai haƙƙin Allah akai ai, tunda Allah ya ce la taqtulu nafsa allati harama Allah, ba a kashe rai wanda Allah ya haramta sai akwai haƙƙi. Saboda haka wallahi mu kiyayi san zuciya, mu kiyayi san zuciya, saboda wannan san zuciya da Bahaushe ke faɗa, san zuciya bacin zuciya. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda duk abin da ya ga dama dan yana ganin yana da iko, wallahi zai haɗu da abin da zai munana mishi wanda baya so. An gane Hausan ai. Mutanen da aka kashe ba za su kirgu ba. Wanda aka ƙirga a ce 3,000 ana faɗa ne kawai. Akwai wanda hanya ta biyo da su, akwai wanda ba san sun zo ba, duk sun mutu a ciki. To ya kamata a cire son zuciya, kuma ya kamata musamman waɗanda suke da tunani su zamanto suna da bambanci da waɗanda ba su da tunani. Masu ilimi ya kamata su bambanta da waɗanda ba su da ilimi. In wanda bai san haƙƙin kisa ya magana ba, wanda ya san haƙƙin kisa bai kamata kuma ya ɗauki wannan abin a kai ba. Allah ya datar da mu. To saboda haka mu kiyayi son zuciya akan komai. To manzon Allah yake cewa wa dulul amal, da kuma dogon buri. Idan mutum na da dogon buri, yana janyo wa mutum asarar da duniya da lahira. A duniya yanzu akwai waɗanda shekaru 2, 3 suna siyan hatsi su tara su siyar su ci muguwar riba, su siya hatsi su tara su siyar su ci muguwar riba. Bana da Allah ya tashi ikon shi, sai suka zo, wasu ma sai da suka hada da bashi suka siya hatsin, sai kuma hatsin ya karye. Me ya janyo musu wannan? Dulul amal, dogon buri. Sun siya suna da burin yayi tsada su tsawwala wa jama'ar Annabi, Allah ya karya shi. To saboda haka mu kiyayi dogon buri. An gana wasan? Haka nan idan ka ga mutum yanzu, Allah Muhammadu, sai ga mutum yana da tarin dukiya, amma saboda dogon buri bai ci ba, bai sha ba, bai kyauta ba, ba wani abin da ya yi da su, tarawa kawai yayi kawai. Wato ya buna lamala ne hubban jamma. Akwai mutum da ya Malam Muhammadu yanzu zaka iya samu kamar Abuja, yana da estate mai gida 100 kaza, nashi ne shi kadai. Akwai wanda kuma yana da estate din ba ɗaya ba, yana da shi a can, yana da shi a Guzafe, yana da shi a Loko Goma, yana da shi a Kuje, yana gashi nan yana da su da yawa. Amma wallahi Malam Muhammadu, sai ka ga wani idan aka ce yau wani abu ya tashi na lalura za a yi ma ko da 'ya'yan shi ne, sai ya rufe ido zai yi dan abu dan kankani saboda son dukiya. To kada mutum ya zama mai dogon buri. Manzo Allah ya ce amma hawa, ita son zuciya, fa innahu, ita son zuciya, ya suddu anil haqqi, tana kautar da mutane daga kan gaskiya. Wa ma dulul amal, amma kuma dogon buri, fa yansul ahira, yana mantar da mutum lahira. Ka san mai dogon buri kullun ganin yake zai shekara kaza ne. Mutum na da shekara 81 da biyu da kaza wai, amma yana ƙara tarin dukiya. Don Allah ya je gidan kowa da ita, me zai da ita? Ba abin da za ta mishi. Mun gani a garin nan mutane da yawa sun tara dukiyan, ba su ci ba, ba su sha ba, ba su yi addini hidima ba, sun zo sun rasu sun bar dukiyar, ‘ya'yansu sun ɓannatar da dukiyar har suka rasu suna nema ba a huta ba. To wannan darasi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koya mana mu kiyaya. Allah ya datar da mu. Sai hadisi na gaba, annu sallallahu alaihi wasallama: inna ahwafa ma ahafu alaikum shirkul asgari. Qalu wa ma shirkul asgari ya Rasulullah? Qala huwa riya. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku al'umma, ina hana ku daga ƙaramar shirka, ina ji muku tsoron ku fada shirka ƙarama. Ƙalu, suka ce, wa mashirkul asgari ya Rasulullah, mecece ƙaramar shirka? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwar riya'u, shine ka yi abu Dan wani ya gani ya faɗa. Abin takaici, yanzu mu almajirai ba mu tsira akan wannan ba, malamai ba su tsira akan wannan ba, talakawa ba mu tsira akan wannan ba, shugabanni ba tsira akan wannan ba. Sai ga kirikiri mutum yana son ya yi abu dan a gani ne. Wai har akwai wani abu ma da yanzu aka mai da shi, idan ɗan siyasa zai yi wani abu, sai ga mutum wai ɗan siyasa, wai wani bai da lafiya, ya je asibiti zai duba shi ko zai ba da 10,000, wai sai an ɗauki hoto an yi posting. 10,000 fa. Saboda Allah, kana shugabantar mutane, za ka taimaki mutane, sai ka nuna ka yi? Wai sai ce ai siyasa ita so take a yayata dan a gani a san mutum yayi. Ai in ka yi abin alheri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka binne shi a mata ta sara, ƙasan ƙasa ta bakwai kenan ko, ya ce in kana da kyakkyawan niyya sai Allah ya fito da shi. In dai kana da kyakkyawan niyya sai Allah ya fito da shi. Hakanan idan kai abin sharri ba kai nadama ba, ko ka binne shi a ƙasan ƙasan bakwai sai Allah ya fito da shi. Amma in kai nadama sai Allah ya rufa maka asiri a kai. To yanzu mun zama abin da ake wai riyan kawai ake ma. Akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suke riya in an tashi alkiyama za a zo su nufi aljanna, za a zo su ga aikin nasu duk da suka yi, sun yi dan riya ne, alladhina hum yura'una, waɗanda ke yin abu na riya. To za su zo ran tashi alkiyama su ga aikin nasu gashi nan yayi kyau, su ga kai ai mun more a duniya, mun yi na ganin ido, sannan kuma gashi a lahira mun samu kyakkyawan sakamako, ai shikenan. Sai sun zo shiga aljanna sai ƙofar ta ringa musu nisa, suna matsawa tana musu nisa, ƙarshe dai sai ƙofar ta tsaya. Sai sun zo shiga sai wani abu ya zama kaman ƙaho ya zama ya fito musu akai, ba ta inda za su shiga ƙofar. In sun karkata sai ya koma a karkata shi ma. Sai sun wahala, sun wahala, ga aljanna suna gani amma shigan ya gagara. Sannan sai Allah ya ce a dawo da su, ku a duniya kun yi abu dan a gani ne ba dan Allah ba. To tunda ba dan ni kuka yi ba, yanzu ku je gurin waɗanda kuka yi aikin domin su su saka muku. Shikenan sai a mai da su wuta. Saboda haka mu yi abu domin Allah, kuma ka tsaya kai adalci. Ni abin da ke bani mamaki, wai mutane in kai magana adalci kallon ka ake ma kaman baka san abin da kake ba. Ran nan muna magana akan, na manta wani karatu ne muka yi, sai na kawo misali da sarakuna na haɗi waɗanda suka zo kamun zuwan jihadin Shehu Usmanu. Shine sai wani yake magana akan cewa ai waɗannan sarakunan kafirai ne, kaza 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 kaza. Yawancin mutane fa abin kawai da aka faɗa baka bincika ba, baka karanta ba, sai ka ma yi nazari tukuna. Yanzu kai kana ganin akwai mai iko da aka anshi iko wurin hannun shi cikin sauƙi? To amma sarakunan me yasa kamar mu nan a masarautar Zazzau, Sarkin Zazzau Muhammadu Makau yana filin Idi da aka ce ga abin da ya faru, Shehu Usmani ya turo Malam Musa daga Kano, ya zo ya tsaya alkora, ya ƙaraso nan, zai ƙaraso, ya tafi abin shi. In yaƙi ne, ai sai a yaƙi kenan ko? Amma sai ce a'a, tsakaninmu da almajiran Shehu Usmanu babu yaƙi. A lokacin a nan Zazzau akwai gidan kona. Yanzu nan da kwana kaman 10 za a fara wani karatu da ake a gidan kona wanda ake yin wata 3. Za a yi Rajab, a yi Sha'aban, a yi Ramadan. Za a yi, na san dai ana Samar Kanda, Tambayar Gafili ne kenan ko? Ana Sahihul Buhari, ana Ashafa, ana tafsirin Alqur'ani, na manta wanne ne na biyar ɗin. Littafi biyar ake. Wannan karan da za a yi na wannan karan shine na 500 da gurin 30 da wani abu ana yi. Kaga shekara kusan 300 kamin zuwan Shehu Usmanu. Yan saboda Allah, ko a karatun zaure da muke yi, wanda duk ka zo katar yana yin Ashafa ko yana tafsirin Jalalaini ko yana Sahihul Buhari, tsakani da Allah wannan malami ne ko ba malami ba? To su fa karantarwa suke wata 3 an zo abin da ake yi kenan. Amma kuma an ce wai a'a, ai lokacin kafirci ake, ba haka ba ne. Abin da ake yi a lokacin wanda ya saba da shari'a na musulunci, bayan jihadin an ci gaba da yi. Bayan jihadin an ci gaba da yi. Akwai cikin sarakuna da aka yi a nan Zazzau wanda ɗan shi bayan ya rasu zai mai wanka, ya ga yadda yake fito ya ce to wane ba musulmi ba ne.
Ko musulmi ne yana abu na shirka. Saboda haka ni dai ba zan ci gadon shi ba. A nan Zazzau an mutum ya binciki tarihi ya gani. Lokacin da aka yi yaƙin basasa Kano, me yasa aka yi yaƙin basasa Kano? Tawaye ƴaƴan Abdullahi Maje Karofi suka yi ma sarkin Kano Tukur ɗan Bello, wanda sarkin musulmi Abdulrahman ɗan Yankasko ya naɗa. Kaga kenan ashe abin ba wai yadda mutane ke ɗauka, in an faɗa ka ce Goburawa sai mutane su ɗauka wasu irin mugayen azzalumai masu yanka mutane masu kaza. Duk wannan abin sarakuna da waɗanda a daular Usmaniya da waɗanda a Haɓe duk an samu wanda suka yi wannan. Amma wannan ba zai hana ya zama cewa abin da suke na musulmi yana nan ba. A nan Zazzau akwai masallacin Haɓe, yana can gurin anguwan Juma'a ko shi sa ake can gurin anguwan Juma'a. A nan ake sallar Juma'a. Gidan Kona kamar yadda na faɗa ya daɗe. Nan Zaria muna da jami'o'i guda kamar shida wanda jami'o'i ne na karatu. A Katsina akwai jami'o'i, akwai jami'ar Masanawa. Masanawa ai daga jika ma'ana masu sanar da mutane. Akwai jami'ar Gobarau, akwai jami'ar Sankore, akwai ina ne, ga sunan jami'o'i daban-daban. Amma mutane ba sa so a faɗa wai kar a yi adalci. To yanzu wanda bai yi adalci a wanda kuke addini ɗaya ba, kana tsammanin yanzu wannan ka zo ka ce mai adalci irin yadda manzon Allah ya ma wannan Behudan adalci? Wani Behudi, wani saɓani haɗa su da wani mutum, ya siyayya a gurin shi na barguna. Wani lokaci sai ya dawo da Behudan barguna bayan ya ji ya nunnuna wa mutane, kowa ya san nashi ne, har Behudan ma ya tabbatar nashi ne. Sai ya dawo da bargunan gurin Behudi, sai ya ce wa Behudan yana son ya siyar, wani abu ya taso. Ce to, aka daidaita, ya biya shi kuɗin shi. Sai kuma a shi barguna ya ce to ka bani aro da Allah, kaga na siyar yau cikin gaggawa, amma abin da ya faru saboda ina da buƙata, amma gobe zan dawo. Washe gari bai kawo ba, wata washe gari bai kawo ba. Shi kuma bai hude kama a tafi sai ce to shikenan, na yadda zan baka aron barguna, amma za a rubuta. Aka rubuta takarda, aka yi komai. Saboda haka bayan wani lokaci bai hude je ga Annabi, ce Rasulullahi, wane ya zo ya siya barguna, ya biya kuɗi, daga baya ya dawo ya siyar min, na siya, na biya shi da daraja, ya ari bargunan, yanzu bai dawo min da su ba. Manzon Allah ya ce aje a kira shi. Aka kira shi. Da aka kira shi sai sahabbai suke cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, yanzu ka gasgata shi akan mai imani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai mu a musulunci adalci aka ce mu yi. Kai da ka tafi da barguna, naka ne? Ya shiru. Naka ne? Ce eh, nashi ne. A karo na biyu, ai na siya, ai wane ma ya sani, ai aka ce an sani. Sai to kai bai yahude na shaida ka. Ya ɗauko takarda ce gashi. Sanda ya zo zai ara, sai da aka rubuta ga wane, ga wane, ga wane. Aka kira su, suka ce ƙwarai a gaban mu akai. Manzo Allah ya kalle shi ya rasa yadda zai yi. Ta tabbata barguna na Yahudi ne. Manzo Allah ya ce a mayarwa da wannan Yahudan bargunan shi, sannan kuma ya ce a biya shi wani kuɗi na kwanakin da bargunan suka yi ba a hannun shi ba. Allah ya saukar da inna anzalna ilaykal kitabil haqqi. Ya Rasulullah, haƙiƙa mun saukan maka da Alƙur'ani da gaskiya ne, litahkuma bainan nasi bima arakallah, domin kai adalci a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Wala takun lil ha'inina hasima, kada ka zamana kai mai ƙoƙarin kare waɗanda suke ha'intan mutane ne. Rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina. Haka Annabi Musa ya ce, ya Allah, ni'imar da ka yi min, to ba zan taɓa zama mai taimakon criminal masu laifi ba. To wannan shine musulunci. Musulunci adalci ya shimfiɗa. Ba inda musulunci ya ce wai dan kana musulmi ka cuci Kirista kuma a goyi bayanka. Ba inda ya ce haka, sam, babu. Kuma ya kamata mutane su san musulunci daban, ƙabilanci daban, addini daban, ƙabilanci daban. Mutane su san wannan, dan da yawa yanzu ana yamutsawa, ba ma iya bambance menene addini, ba iya bambance menene ƙabilanci. To ya kamata mu kiyaye wannan. Ba ƙaramin haɗari ba ne yanda al'umma aka fada a cikin wannan tarko na wanda ana kallon zalunci amma ana goyon bayan zaluncin.
Kada mutum ya zama haka. Yanzu akan magana doka harajin nan, za ka yi ta ganin wasu su yaba, wasu su soka, wasu su ce daidai, wasu su ce ba daidai ba, wasu su ce wani fa bai ma san me ake magana doka harajin ba. Shi kawai abin da yasa yake yaban doka harajin, wanda ya yi ɗan APC ne, shi ma ɗan APC ne, an yi daidai. Wani kuma yana suka saboda me? Wanda ya yi ɗan APC ne, shi kuma ba ɗan APC ba ne, to abin da ɗan APC ya ba daidai ba ne. Yusuf, na ji tsohon gwamnan ku jiya ya yi wani posting da rana, wai ana tauye ma musulmi haƙƙi a arewa, Tinubu yana yaƙi da musulmin arewa, sauke Ganduje, an sauke shi daga shugaban jam'iyyar APC ba bisa ƙa'ida ba, an sauke Badaru, gwamnan Jigawa na da, ministan tsaro, ba bisa ƙa'ida ba, an naɗa wanda yake ba musulmi ba. Saboda haka Tinubu yana yaƙin musulmin arewa ne a cikin ruwan sanyi. Wai yau a ce El Rufa'i ne zai fito wai ya ce wai wani na take haƙƙin wani? Duk Najeriya kowa ya san shi ya fara fitowa aka sa ya yi wa duka wani babban arewa rashin kunya. Har yana zara gilas yana gyarawa, ka kalle shekara ta 63, haka ya ce ko shekara 60, na fi shekara 60, har jikoki ina da shi, ba wani babba arewa, mu ne manyan arewa, mu kaza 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 kaza. A jihar Kaduna, banda Allah ya yi za mu zauna lafiya, yanda ya yi na Muslim Muslim ɗin nan da kake tsammani? Yanda ya yi gwamna musulmi, mataimaki musulmi, sakataren gwamnati musulmi, shugaban ma'aikatan fada gwamnati musulmi, kakakin majalisa na jiha musulmi, ministan da ke wakiltar jihar Kaduna musulmi. Saboda Allah, su waɗanda kake gani kiristoci da Allah ya haɗa ma kai, kawai sai ce a zalunce su, ba haƙƙi a kai. In su suka yi, wallahi sai mun yi magana a kai. A nan na yi magana nake cewa ya kamata musulmi na jihar Filato su haɗa kansu guri ɗaya. In sun haɗa kansu guri ɗaya, wallahi maganar a ce wai za a yi gwamna Kirista, mataimaki Kirista a Filato ba zai yiwu ba. Musulmi za su iya tsaida mutum ɗaya ya ci zaɓe na gwamna, sa ɗauko wanda suke aminta da shi a matsayin mataimaki. Na yi magana nan a nan, amma mutane ba gaskiya ake so ba. Kawai abin da ake so, jam'iyya ake so, ko mutum ake so, ko wani abu makamancin haka. Mu kuma ba haka aka koya mana ba. Mu abin da aka koya mana, mu kamanta adalci akan komai gwargwadon yadda za mu iya. Allah ya datar da mu. To sai mu tashi, bari mu ƙara hadisi ɗaya ko muna da minti kamar biyu ko uku. Anu sallallahu alaihi wa alihi sallama: akhawafu ma ahafu ala ummati kullu munafiqin alimin lisani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce daga abin da yake jima al'umma shi tsoro shine munafiki wanda yake gwanin magana. Munafiki gwanin magana. To yanzu kaga irin waɗannan waɗanda za su zo su suka aikata abu, su zo su juya kuma su mai da shi wani abu. Wallahi munafikai ne gwanayen magana kawai. Allah ya mana maganin su. Abinda muka yi daidai a karatun, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Allah ya datar da mu.